Nan da ƙarshen shekarar 2026 duk wasu karamcin kuɗi ko matsantsalu na tattalin arziki wanda ƙasar Nijar ta fuskanta tsawon lokaci, nan da ƙarshen shekarar 2026 zai iya zuwa ƙarshe. Duba da irin abubuwan da ministan ma'adini na ƙasar ta jamhuriyar Nijar, Colonel Usman Abarshi, ya bayyana ma manema labarai bayan wata zantawa da aka yi da shi a kafar yada labarai ta ORTN, inda ya bayyana wasu muhimman abubuwa. Ku tsaya mu saurara kuma mu ji irin abubuwan da ya bayyana, har ma abin da ƙasar take da shi wanda alamu suke nuni da cewa ƙarshen talaucin ƙasar ya zo. Bisa ga wannan babban tsarin da shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani, Président de la République, chef de l'État, ya fito da shi akan kowace minista ta zo ta yi ma 'yan ƙasa bayani ko kuma ta bayyana musu irin gudunmawar da ta bayar a wannan tsari na refondation da ake ciki a ƙasar. A ranar jiya 4 ga watan 5 shekarar 2026, ministar na min ko kuma ministan ma'adani na ƙasar ya bayyana ma 'yan ƙasa wasu muhimman abubuwa. A zantawar da aka yi da Colonel Abarshi Usman, ya bayyana wasu muhimman abubuwa wanda 'yan ƙasa ya kamata mu tsaya mu saurara, musamman ma irin muhimmancin abin. A cikin hirar tashi ya bayyana wasu ci gaba wanda ƙasar ta samu a ɓangaren ministar shi, musamman ma irin gudunmawa da wato ofishin shi ya samar na kuɗaɗen shiga da kuma irin ci gaban da aka samar da kuma tabbatar da samun gurabe na ayyuka ga wasu ministar ko kuma wato kungiyoyi har ma da kamfanoni na cikin gida. A zantawar da aka yi da shi ya bayyana cewa ƙasar Nijar a shekarar 2026 wannan ta samu tarin kuɗaɗe wanda adadin su yayi sama da biliyan 18 na Faransa, wato abin da ya rabin ya kusan sau uku idan muka diba da shekarar 2024, shekara 2 da suka gabata ko kuma shekara ɗaya da rabi da suka gabata. Wato a ɓangaren tattaunawa da aka yi da shi akwai muhimman batutuwa wanda ya bayyana, amma daga ciki da ya zayyano wasu daga cikin arzikin da yake akwai a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, bayan da ya bayyana cewa wato a yankin Imuraren akwai tarin uranium wanda adadin shi yake sama da ton wato 700,000 zuwa wato abin da ya sama. Haka zalika ya bayyana cewa wannan shine wurin da ake aiki ko kuma wurin da aka da masaniya akan shi wanda shine yafi ko ina shahara. Haka zalika ya bayyana cewa akwai sabon wuri wanda shine wuri wato yana daga cikin wurare masu muhimmanci ko masu tarin shi arzikin na uranium wanda yake a yankin Madawela, wato babban wuri ne wanda kuma ana tsare da shi, ana nan ana lissafi lokacin da ya dace za a ci gaba da aiki, kuma wannan wuri ne mai matuƙar muhimmanci. A ɓangare na biyu ya bayyana wato arzikin zinari wanda ƙasar take da shi a matsayin babban abu, duk da cewa ya fara da wato ambatan sunan ruwa wanda shine babban arziki wanda ƙasar take da shi wanda ya komai muhimmanci, amma ya ɗauko uranium ne a matsayin shine abin da ƙasar ta yi shahara da shi a wannan lokaci. Ba da bayyana irin tarin uranium da kuma muhimmancin shi a cikin ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar da kuma irin gudunmawa da ya bayar wajen karyawa ko kuma wato daga daraja da martaba ƙasar Nijar a ƙasashen duniya ko kuma a wannan lokaci gaba ki ɗaya. Ya yi amfani da wannan damar inda ya zayyano wasu daga cikin arzikin da yake akwai bayan da arziki ko kuma mu ce irin mai wanda ƙasar take da shi na ƙarƙashin ƙasa, ya ambato kamar zinariya, kamar kuma wato ƙarhe, cuivre da wasu arzika makamancin wannan. A cikin wato bayanan nashi ya tabbatar da cewa akwai ONG ko kuma ma'aikatu na cikin gida 100% bayan da wanda yake da haɗin gwiwa na ƙasar wanda suka samu guraben aiki a ɓangarori daban-daban, kama daga ma'aikatar zinari wanda take yankin Samira da kuma wasu ma'aikatu na musamman wanda a halin yanzu suna nan suna ci gaba da aiki, musamman ma akan ɓangare na zinariya da kuma wato arziki na ƙarhe wato fer da kuma wasu kayayyaki makamancin wannan, har ma da cuivre da wasu wannan wato makamancin wannan abin. A bayanin da ya bayyana cewa a halin yanzu ƙasar Nijar idan har za ta tafi akan tsarin da aka bayyana, ministar wato ministar na min ko kuma mu ce ofishin shi wanda yake kula da shi, wato ofishi na ma'adani ko ministar ta ma'adanai, tana daga cikin ministar wanda suke bayar da gudunmawa 100% ko kuma take samar da tarin kuɗaɗen shiga gwamnatin ƙasa, wanda wannan su ne kuɗaɗen da ake ma al'ummar ƙasa ayyuka. A cikin batun zinariya wanda ya yi batun shi kai tsaye a region ko kuma a yankin Samira, ya bayyana cewa a halin yanzu akwai kimanin ton biyu da wato da rabi wanda a halin yanzu su ne wanda aka samu kuma wanda ake da tabbaci a kansu. Haka zalika ana kyautata zaton akwai sama da ton 15 na zinariya a wannan yankin na Samira, wanda kuma kamfanin cikin gida ne yake tafiyar da aikin su ko kuma yake aikin haƙo su a wannan lokaci. Wannan babban abu ne kuma wato babban ci gaba ne ga ƙasa, haka zalika babban tasiri ne ga tafiyar da arziki na ƙasa ko kuma ɗaga darajar ƙasar jamhuriyar Nijar har ma da samar da kuɗaɗen shiga. Kuma yanda Shi a wani sabon ma'aikata wato na haɗin gwiwar tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Turki, wanda za su yi babban aiki a yankin Tera, inda ake zaton suma a wannan wuri wato aiki ne ko kuma tarin zinari ne wanda za a samu a yankin na Tera, wanda yake da adadin yawa kimanin ton 15 na zinariya. Wannan yana daga cikin babban tsari ko kuma hasashen da masana ko masu bincike suka yi na babban aiki wanda ake ci gaba dai, duk da cewa ba a fara shi ba, wato ana tsakar aikin a halin yanzu, ba a kaddamar, wato ana tsakar aikin, ba a fara haƙo shi zinariya ba, ko kuma za mu iya cewa ana wato lancer ko program na shi yanda kamfanin za a girka shi. Sai kuma batun da ya shafi charbon, kamar yadda ya bayyana, wato kowa da ya sani region yan Agadi tana daga cikin wato babban wurare a ƙasashen duniya inda suke da tarin arziki na charbon, ko kuma mu ce gawayi, gawayin da ake amfani da shi ta bangarori daban-daban. Idan muka ce charbon, ba wai muna nihin kawai wato gawayin girki ba, wato abubuwa da dama ake da shi, kama daga wutar lantarki da samar da wasu ababe daban-daban, har ma da tafiyar da wasu masana'antu. Kamar yadda ya bayyana, a region yan Agadez akwai sama da ton wato miliyan 15 wanda yake da wato arziki ko adadin da yake akwai na wannan shi charbon a region in Agadez, kamar yadda ministra wato a Barshi ya bayyana ma kafar yaɗa labarai. Kuma wannan babban aiki ne, kuma wato babban abu ne, ko kuma babban, ba sai da zan bayyana abin da ya ce da Hausa ba. Wannan arzikin na gawayi ba wai kawai ya takaita ba ne a jihar Agadez kawai ba, a yankin Tamanakat wanda yake jihar Tawa akwai tarin wannan gawayi wanda yake da sama da ton 200,000 a wannan yankin, wanda ƙasar ta bayyana alfaharinta da jin daɗinta bisa gano wannan wurin wanda aka sanya kwantaragi ko kuma aka sanya yarjejeniyar shi a 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata. Wannan babban cigaba ne kuma alama ce wadda take nuni da irin tarin arzikin da ƙasar take da shi, kuma irin wato irin tasirin da hakan yake wajen ci gaba da haɓaka tattalin arzikin ƙasa, musamman ma a wannan lokaci da ake ciki na buƙata da kuma wato sanin ciwon kai. Sai kuma ya shahi wato kibir da wasu makamanta wannan, inda ya bayyana cewa ƙasar tana ɗauke da arzikinsu, kuma wato bai wasu manyan jawabai ko bayani a kansu ba. Sai kuma aka shiga kai tsaye wato akan abin da ya shahi wato batu na ƙarhi, inda aka bayyana wato yankin Ba da Gishiri da wasu garuruwa makamanta wannan a matsayin manyan wurare wanda suke da tarin arziki na fer, wanda adadin shi yake da matuƙar yawa, wato sama da wato ton miliyan 1 wanda ƙasar take da shi a wannan yankin na Ba da Gishiri da wasu garuruwa makamanta wannan. Kuma ya ba an tabbatar da cewa.